Sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Ina so na yi bayani akan mafarki na jima'i. Mafarkin jima'i mafarki ne wanda yake da muhimmanci. Mafarkin jima'i ya kasu kashi biyu ne. Mafarkin jima'i akwai mai kyau, akwai mara kyau. Mai kyau abun nufi a nan shi ne wanda yake da ingantacciyar fassara, akwai wanda kuma ba shi da ingantacciyar fassara. Amma kamun nan zan so mutane su fahimci wani al'amari wanda ɗan Adam yake ɗauke da shi. Ɗan Adam na farko idan ya ci abinci, abincin nan yakan yi digesting a jikinsa, ma'ana yakan narke a jikinsa. Idan ya narke, yakan bi ta wasu hanyoyi domin ya fita. Na farko, hanyar fitar kashi, na biyu hanyar fitsari, na uku shi ne hanyan nan da ake kira ta hanyar fitan maniyyi. Hanyar fitan maniyyi shi ne wadda ake samunsa ta yayin jima'i a zahirance, ko kuma jima'i a cikin bacci, wadda a yanzu nake so na yi bayani a kansa. Idan mutum ya tsinci kansa cikin yanayi na jima'i a cikin bacci, to akwai sharuɗoɗi da dama da mutum zai bi domin ya tabbatar da ingantuwar mafarkin. Kasancewar mafarkin yana da muhimmanci sosai ga rayuwar mai mafarkin. Wannan mafarki na jima'i ba maza kaɗai ke yi ba, har mata ma sukan yi, kuma duka bayaninsu guda ɗaya ne. Idan muka duba za mu ga cewa muhimmancinsa da kuma da yake da ita ya sa kowane ɓangare maza da mata sukan yi shi. Mafarkin jima'i yana zuwa wa mutum musamman idan ya zo a lokutan mafarki, ma'ana lokutan mafarki, lokutan da mafarki ke zama gaskiya a cikinsa. Mafarki na jima'i mafarki ne wanda zai yake bayyana wa ɗan Adam yanayi wanda zai tsinci kansa na alkhairi da samun arziki da wadata a wannan shekaran. Mafarki na jima'i mafarki ne wadda idan ya zo a wani ɓangare yakan samar wa ɗan Adam lafiya a jikinsa, musamman idan ya zo da yanayi na fitan maniyyi daga jikinsa. Amma mafarki da muke so mu yi bayani wa mutane su fahimta a nan shi ne mafarki da aka yi shi ba tare da ruwan maniyyi ya fita daga jikin mutum ba. Idan ya kasance ruwan maniyyi ya fita daga jikin mutum, to wannan ya shafi ɓangaren ƙarin lafiya ga ɗan Adam. Domin kuwa shi ɗan Adam idan ya ci abinci yana da buƙatan wannan abincin idan ya narke a jikinsa, sauran abun da ya rage na wadda ba shi da amfani ko kuma idan ya yi yawa a jikinsa, yana da buƙatan ya fitar da su daga jikinsa. To idan mafarki ya zo da yanayi na babu maniyyi a jikin mutum, to wannan mafarki yana da muhimmanci sosai ga rayuwar mai mafarkin. Idan mai mafarki ya gani yana jima'i da wata mata a mafarki, ko kuma wata mata ta ga tana saduwa da wani ɗa namiji a cikin baccinta, sannan kuma ta farka ba tare da ta ga wani ruwa a jikinta ba, wannan mafarki yana bayyana mata samun alkhairi ne da arziki da wadata a wannan shekaran. To haka shi ma ɗa namiji idan ya gani a cikin mafarkinsa yana tarawa da wata mata, ko ya san ta ko bai san ta ba, idan har ya ga babu maniyyi a jikinsa, Wannan mafarki nasa yana bayyana masa samun arziki da wadata da kuma samun ɗaukaka a wannan shekaran. To, ba lallai ne mafarki ya zo maka da fiskan wanda ka sani ba. Eh, zai iya zo maka da fiskan mace kawai, ko kuma zai iya zuwa miki da fiskan namiji wanda kika sani ko kuma wanda baki sani ba. Amma mafiya yawa mafarki yakan zo da fiskokin waɗanda aka sani. Amma idan ya zo da fiskan wanda aka sani, mafiya yawa ana samun ruwa a jikin mutum, ma'ana maniyyi yana fita. Idan maniyyi ya fita, to wannan mafarki ya zamana cewa sha'awa ne ya yi wa mutum yawa, ko kuma ta ɓangaren jinnu sukan zo da irin wannan mafarki ɗin. Nakan yi bayani irin wannan ne domin a samu kyakkyawar makama dangane da wannan mafarki da ‘yan uwa da dama sukan yi shi.